Wanda yake ɗaga darajar kwanuka da kuma watanni sasan shi da sashi, domin Allah ya fifita watanni, ya ɗaga darajar wasu akan wasu, haka ma ya fifita kwanuka, ya ɗaga darajar su akan wasu. Allah wanda yake yana farkar da zukatu rafkanannu, wayanda sun ka rafkana gaba ibada, sun ka rafkana game da tunatusuwa zuwa ga ubangijinsu, sun ka rafkana game da bautar da Allah ya wajabta musu, da kuma yi musu wa'azi daga ubangijin halittu, mamallakin komi da komi, alladhi laysa li rububiyyatihi taghayyuran wala izala, wanda rububiyya ta Allah, aikin na Allah, rayawa da kashewa da saukar da ruwa da ire-irensu, ba za su canza ba kuma ba za su kushe daga yadda suke ba. Ba kuma mai wannan aiki irin shi sai shi shi kaɗai Allah, domin babu mai rayawa sai Allah shi kaɗai, ba mai kashewa sai Allah shi kaɗai, ba mai arzutawa sai Allah shi kaɗai, ba mai saukar da ruwa sai Allah shi kaɗai. Rububiyya ta Allah ba mai irin irin ta sai shi shi kaɗai, ubangijin bauta na gaskiya, wanda babu wani ubangijin bauta bayan shi, tsarki ya tabbata gare shi. Ina shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta haƙiƙani ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Shahadar da nake ƙauna zuwa gare ta tsirar da ni da ku daga tashin hankali, masifofi na ranar firgita, ita ce ranar alƙiyama, da harullukan da ake a cikin wannan yini. Ina shaida manzo rahama, tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ku mutane, ittaqullah hakka taqwa, ku ji tsoron Allah mafi gaskiya jin tsoron Allah. Ku yi riko da ayyuka nagari, ku yi riko da ayyuka waɗanda Allah yake so kuma ya yarda da su, domin ita ibada ta danganta na ga yadda Allah yake son ta a yi ta kuma ya yarda a yi ta. Duk ibada da za ka yi, in Allah bai son ta kuma bai yarda a yi irinta ba, to kai ka yi aikin banza. Idan za ka yi ibada, to kai ibada da Allah yake so, wace Allah yake so, wadda ya turo manzon shi ya karantar da al'umma ce, sannan kuma bayan yana son ta ya yarda a yi ta. Kenan ibada da manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya zo da ita, ita kaɗai Allah yake so kuma ita ya yarda da ita. Kaga dukkan ibada ta bauta ma wani shehi ko bai umarni wani shehi ko umami ko dukkan wani dai mai son a yi mai bauta ko a yi mai da'a ko abi abin da ya zo da shi ko a aikata abin da ya ce a aikata, a bar abin da ya ce a bari, in dai ba ta zo ƙarƙashin karantar son manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba, to Allah bai da buƙata da wannan bauta kuma baya son ta. Ashe idan za ka yi bauta, ya kai bawan Allah, kai ibada irin wadda Allah yake so, kun bayan yana son ta kuma ya yarda da wannan ibada, ya yarda ya amince, don ta zo ta harshen manzon shi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya ku bayan Allah, innakum fi shahril karim, kuna cikin wata mai girma, wata mai lada, wata mai alkhairi, wata na ciki da rahama, wata na ciki da gafara. Ballantana ma wa'annan kwanukan idan Allah ya raya mai kai masu, su ne kwana 10 na ƙarshen watan azumin Ramadana. Wa'annan kwano 10 kwanaki na sanannu a wurin Allah subhanahu wataala. Ya kai bawan Allah, kada ruɗin duniya da shagala ga neman duniya wato ya rabu kanar da kai game da wa'annan kwanuka in sun hakama, ka manta da waɗanne irin kwanuka ne, wace irin ibada ake buƙatar ka nuta ka duƙufa kana yi a cikinta. Fagata nemuha, ya ku bayan Allah, ku ribanci wa'annan kwanuka guda 10, ku ribance su, ku riƙe su, ku yi aiki da su dare da rana. Bil masari'ati fil a'mal salihah, a wajen gaugawa, wajen tsere, wajen rigangantu a wurin ayyuka na alkhairi.
ga wa'innan kwanuka guda 10 na ƙarshen watan Ramadana, da kuma yawaita kyakkyawan ayyuka da barin miyagun ayyuka. Duk komi ƙarancin kyakkyawan aiki, to ka ci gaba da yi ne, ka yawaita shi gwargwadon abin da ka fahimta na ibada, na karatun Ƙur'ani ne, na azkaru ne, ko na menene, in dai Allah ya yarda shi da wannan azkaru ko menene, to ka duƙufa ka ci gaba da yi ne. Saboda mi? Fa innal hasanat, kyakkyawan ayyuka, yuzhibuna sayyi'at, za su tafi da miyagun da aikin da ka aikata kafin zuwa wa'annan kwanukan. Duk wani mugun aiki da ka aikata ma kanka, idan Allah ya kai ka wa'annan kwanuka, ka ci gaba da yawan ayyuka na alkhairi, aikin alkhairi na dukiya ne, na gabanka ne, na bakinka ne, na karance-karance Alƙur'ani, na azkaru ne, ko wani iri wanda ya tabbata a sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, idan ka ci gaba da yi ne, yana tafi da mugun aikin da ka aikata. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa'annan kwanuka guda 10 na ƙarshen watan Ramadana ga wanda yake kyautata ayyuka. Nami mai kyautata ayyuka ana buƙatar an ya zadu, ya ƙara. Kafin wannan kwanuka kana aikin alkhairi, tunzu ana son ka ɗaga, ka take totir, ka ƙara, ka duƙufa, ka riƙe, ka cije. Don mi? Don neman samun rahama Ubangiji. Don mi? Don neman samun gafara zuwa ga Ubangijinka. Saboda mi? Don neman aljanna zuwa ga Ubangijinka. Kwaɗayi zuwa ga wa'annan abubuwan su za su sa ka duƙufa, ka nace a wajen bauta ma Allah a cikin wa'annan kwanuka guda 10. Wani ma asa fihi, wanda kuma ya munana a cikin wa'annan kwanuka kafin su zo, to yanzu abin da ya kamata ya yi ƙoƙari ya gyara. Ta ya munana, to yanzu ya ƙara ayyuka na alkhairi, ya taƙaita munana mummunan ayyuka, yanzu ya kama kyakkyawan ayyuka domin samun rahama zuwa ga Ubangiji. Cewa ya rifanci wa'annan kwanuka guda 10 a wajen yi ma Allah da'a, a wajen yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da'a, a wajen kuma har yanzu ayyuka ne na alkhairi da kuma neman kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala game da wa'annan ayyuka na alkhairi. Babu shakka kwanaki guda 10 na watan Ramadana suna da ababe daban-daban da Allah ya bayani a kansu. Akwai linki-linki na rahama, sannan uwa uba akwai saukar da Ƙur'ani a cikin wannan kwanuka na guda 10. A cikinsu ne Allah ya saukar da Ƙur'ani a saman duniya ta ɗaya, Baitul Izza, ake zo manzo sallallahu alaihi wasallam shi mala'ika Jibril yake karanta mai wa'annan ayoyin, yake karanta mai Ƙur'ani har tsawon shekara 23 a cikin wani fi Lailatul Qadri, a cikin wannan daren na Lailatul Qadri. To ban Allah, daren da an ka sauka da Qur'ani, daren da babu iri ne a shekara sai shi, ya za ka bari ya kubce maka? Ya za ka bari alkhairi ya kubce maka? Ya za ka bari gafara ta kubce maka? Kamar da Allah ya ce, inna anzalnahu, mun ka saukar da wannan Alqur'ani, fi Lailatul Qadri, a cikin daren daraja, fi hadhihi laila, a cikin wannan daren, khairun min ibadati fi alf shahr. Ibadar da in Allah ya saka dace a cikin wannan daren, bautar Allah ka kayi ta a tsarkake, kayi don neman yarda Allah, kayi yadda aka karantar da kai, ibadar da za ka yi a cikin wannan daren, idan Allah ya ƙaddar ka dace, to ta fi ibada ta wata 1000, shekara 80 da nawa kenan. Ibadar da za ka samu, ya kai bawan Allah, da rahama da gafara da kusanci zuwa ga Ubangijinka da shiga aljannaka, ta yi ibada ta shekara ta wata 1000 a wannan daren kenan. Da ya zan wajibi ni da mu da kowa da kowa da 1 ga wata, duk da muna aikin alkhairi yanzu, amma dai an ka ce yau 21 ga wata, to yanzu shikenan an rige komai, an dakatar da shi, an ɗauri, an tashi, an cije tun daga faɗuwar rana, baka ga zama ba, Kai ne istighfari, kai ne hailala, kai ne hauƙala, kai ne karatun Qur'ani, kai ne salloli, ga sun ibadu daban-daban, hatta matla'il fajar, har lokacin da alfijir ya fito. Kana iya iyayenka. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna anzalnahu fi lailatul qadri, mu mun ka saukar da Qur'ani a cikin wannan daren daraja. Sai Allah ya ce, wa ma adraka, wa ya sanar da kai ma lailatul qadri, mi aka ce ma daren daraja? Sai Allah ya baka ansa, ya ce to in baka sani ba gashi, lailatul qadri, shi wannan daren daraja, khairum min alf shahr. Allah da kanshi ya faɗa, yace lailatul qadr, daren daraja, khairum, yafi alkhairi, min alf shahr, daga watanni 1000. Ibada da zaka yi da kakkan Allah sa ka dace a cikin wannan wata ta fi ibada ta wata 1000 wadda ka yi nau'in da sun ka wuce. To wace rabkana ce za ka sa kai wannan? Wace wani sakakanci ne za ka yi? Mu kalli rayuwar sahaba idan wannan wata ya zo, duk abin da an ka ce aikin alkhairi ne ya fito daga bakin manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sun ka ji shi ga bakin shi, to kowa zai iya kai ne. Kowa inda dukiya na, to kowa sai ya ga inda dukiya ta ƙare a wurin gudanar da aikin alkhairi. In na faɗi ne ko menene, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wata aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wani sahabi yana jin wannan, shine Abu Talha, yana jin wannan magana ya kusanci inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan aya. Manzo Allah ya karanta mishi, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu da'a ba, ba za ku samu ƙarshen ta, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da addini ga abin da kun ka fi so cikin dukiyarka, wanda ka fi so ne cikin dukiyarka sama ga komi. Idan ka yi wannan da neman yarda Allah, to za ka samu aljanna. Abu Darda, Abu Talha mutumin Madina ne. A garin Madina babu wani wanda ya arziki ne. Yana da wata gona mai ɗimbin kaya, mai tsada, kuma kusan dab da masallaci take. Kuma wannan gonar a cikinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya sha ruwa ya huta saboda darajar gonar. Kuma ya fi son wannan gona sama ga duk arzikin da Allah ya bashi. Amma ku dibi sahaba, saboda mi? Wa idza tuliyat alaihim ayatuna, ni Allah ce, zadatuhum imanan, za ta ƙara musu imani, wajilat qulubuhum, zukatu za su razana, gaugawa za a yi wani aiki alki. Me ake buƙata? Sabiqu ila magfiratin kenan. Kai tsaye sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in don wannan ne, wannan gona cikin arzikin da Allah ya bashi ya fi son ta sama ga kowace gona, ya ba Allah ita. Akwai ƴaƴa ne da mata ne, ɗaya daga cikin ɗa ne ya kwalli dabino yana ci, sai ce maza maza ya zubar da shi, ya zuba, haƙƙin su ba ne, haƙƙin Allah ne. Jama'a mu kalli wannan, haƙƙin Allah ne. Saboda mi? Saboda imani. Me ya ja mishi wannan imani? Imani ya dasu, ya tabbata a cikin zuciya. Amma ƙarshen ta da ya gaya manzo Allah ya ba da wannan gona, da ya tattara kashi nashi shi da iyali ne, suka ce suka bar gona. Yanzu ba tasu bace, ta Allah subhanahu wataala ya hannunta manzo Allah ita. Sai manzo Allah mai kasa mai ita ce yanzu ya raba ma bayan Allah. Kuma ƙarshen sai an ka ce ya fara raba ma ƴan dangi. Dan me ake buƙata? In za ka fara sadaka, fara da ƴan uwanka na jini, na wajen gida da wajen gidan uba, kafin ta fita waje. Ƴan uwanka na jini, gidan uwa da gidan uba, fara da su. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya ce ki fara waje, ni Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, fara gargaɗi, fara wa'azi ga ƴan uwanka na kusa kusa. Kenan duk abin za ka yi na alkhairi, to fara na kusa kusa, ba wai ga gida ga gida kuma jini, makwabta uku, ga ta jini, ga ta maƙwabtaka, ga ta jini, ga ta aƙida, amma ka tuma yi kai nesa. To fara daga gida, ƴan uwantaka ta jini, uwa gidan uwa gidan uba, sannan a ci gaba da yaɗa ta. Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am, yace wa hadhihi fadlun azim. Kaga wannan saukar da alqur'ani a cikin wannan dare, wato wata irin faralata mai girma, amma sai wanda Allah subhanahu wataala ya datar da shi game da samun wannan daren. Saboda haka yace lailatul qadri man adrakaha, duk wanda ya same ta, yana da rayuwa ya kai wannan yini, wa shahida fiha, Kuma yana ijtihadi, yana ƙoƙari a wurin bauta Allah. Saboda mi? Fiftiga'i mardatillah, yana yi ne don neman yarda Allah, yana neman don neman gafara zuwa ga Allah. To faqad alkhaira kullu, to ya samu alkhairi dukan shi, duk alkhairin da ake samu na duniya da lahira, idan Allah ya datar da shi da wannan daren, to ya same shi. Wa ma haramaha, wanda kuma ya haramta maka ne wannan daren, ya je samu abubuwa wa'inda la yughni anhu min Allah shay'an, ba su wadatar da shi da komai zuwa ga Ubangiji. Ya rungume duniya, ya manta da wannan yini, ya manta da duk tsawon rayuwa ta kila in ya ma bai wuce shekara 70 80 a duniya, ya manta da yinin da abadiyan nashi, idan ka zo ka zo ne har abada. Ya manta da zaman aljanna khalidina fiha, ya manta da wanda ya saba ma Allah tsawon ka na shekara 60 ko 70 ko 40, ka manta da zuwa lahirarka, ka manta da inda Allah ya ce za ka tafi, ka manta da ɗiba kabari, ɗiba rayuwa, ka manta da zama cikin kabari, ka manta da tashin alkiyama, ka manta da tsayuwa gaban Ubangijinka, ka manta da hisabi, duk ka shagala. Me ka runguma? Kai dai ka rungume duniya kawai. In Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kawai sun zaɓi rayuwar duniya. Amma sai Allah ya ce musu wal akhiratu khairun wa abqa. Aga musu al akhirah, ranar alkiyama, wallahi ita tafi alkhairi kuma ita ce mai dawwama. Kwana nawa ne duniya ko da Allah ya raka shekara nawa za ka yi duniya ga? Amma ka manta da inda shi abadiyan na ba magana biliyoyi, wanda ya shiga aljanna ya shiga har abada, wanda ya shiga kuta Allah ya kaddarci kuma khalin hiya abadan, shi ma har abadan. Duk ka ɓata rayuka cikin wannan shekarun da Allah ya raka a duniya, kuma an karantar da kai, an yi ma wa'azi, an faɗaɗar da kai, ka saurara ga waya, ka zo filin wa'azi, ka zo masallaci, ko ina duk inda aka wa'azi ka zo, amma kuma duk shi ya ruɗe ka. Allah ta'ala shi gafarta mana. Yana daga cikin sunan Musnad na Ahmad daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce atakum ramadana, watan azumin Ramadan ya zo muku, shahrul mubarak, wata ne mai albarka mai alkhairi, watan da faradallahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ɗauka ya wajabta muku yin azumin, watan da za a buɗe ƙofofi na sama, ƙofofin aljanna duk za a buɗe su, wata gulaka fiya ababul jahim, ƙofofin wuta duk za a kulle su. An buɗe ƙofofin aljanna, wa ake buƙata? Masu shiga Allah yake buƙata. Kai shi kenan sai ka zama kai da baka da buƙata wa'annan ƙofofin guda da an ka buɗe na sama, baka da buƙata da su. Ya kai bawan Allah, wani jin daɗi ne kake yi na duniya? Wani jin daɗi ne kake yi na duniya wanda zai ruɗar da kai ya hana ma kula da an buɗe ƙofofin aljanna cikin wannan wata? Yanzu kuma shela ake yi ana buƙata masu shiga, kai kace kai baka shiga. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, duk al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ce bai da buƙata ga aljanna. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah? Yanzu wani ne aka ce ga aljanna ya shiga ya ce bai da buƙata? Man aba ani, manzo Allah ci duk wanda ya mai da'a ya bi umarni na, to zai shiga aljanna. Wanda wa ma asani, wanda kuma saba mu umarni na ya bi son rai ne, fa kada aba, shi ce bai da buƙata da aljanna. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, sannan dukkan inda wani kangararren aljani yake a watan azumin Ramadan ya fita, an ɗaure shi da sarƙa. Kangararren aljanu an rige an ɗaure su. Ya tabbata a cikin Sahih Buhari daga Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kama lailatul qadri, duk wanda ya tsayi a cikin wannan daren na lailatul qadri imanin, yana mai imani, yana mai tabbatar da wannan magana ta fito daga bakin Allah subhanahu wataala, kuma ta fito daga bakin la yantiqu anil hawa, shi manzo rahama wanda bai faɗin zuciya son zuciya ne, kuma yayi wannan wahati saban don neman gafara, don neman lada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk abin da ya gabata na zunubin shi an rige an gafarta mai. Fa aina al-muqtadun, to yanzu ina masu koyi ga manzo sallallahu alaihi wasallama To ga lokaci yayi. Wa ainal muhtadun, ina masu neman shari'a ta manzo sallallahu alaihi wasallama? To lokaci yayi, saboda wa'annan dararen dare ne na masu bauta Allah. Inna haliya lil abidin, dare raina na masu bauta Allah. Wa qurratu ayunil qanitin, sannan natsuwar idanu ne ga waɗanda suke jin tsoron Allah, suka mai da al'amarin su zuwa ga Allah subhanahu wataala, masu jin tsoron Allah dare da rana. Inna haliyalin, wa'annan kuma doruka ma'aduda, keɓatattu ne, iyakatattu ne, an rage an ƙidanya ko guda nawa ne. Sannan ɗan lokaci ne kuma kaɗan wanda da za zo kuma ya wuce. Yanzu mu kalli ran da an ka fara watan azumin Ramadan, yau kusan nawa muke? 16. Kaga lokacin kuma yana tahiya, amma kai ban Allah kana nan ka rab kana ka manta ko don me Allah ya halicce ka, ka rungumi abin da zai halakar da kai. To ka faɗa ka ya kai bawan Allah. Wa ya hasaratu, ya kai tun hasara gawa mallam yadda jab'atuhu fiha, wanda bai aza goshi ne ba, sajidan lillahi, yana mai wa Allah sujada don neman yarda ta. Kai can wanda bai yi ma Allah sujada a cikin wa'innan kwanuka ba, tsayuwa wajen tarawihi, tsayuwa wajen tahajjud, tsayuwa a gidanka na sallar nafiloli, kai can wanda bai aza goshi ne ba da niyyar yi ma Allah sujada don neman yarda ta. Wal aqil, ko shi ne mutum mai hankali, yubadiru, yana gaugawa abin da ya rage gare shi nami na ayyukan alkhairi. Ko shi mai hankali shi yana gaugawa. Fa ya na'im, ya kai mai bacci, mata tastaiqiza, wai yaushe zaka falka game da duk wannan faɗakar da an kai maka ta wannan ayyuka? Fa ya ghafil, ya kai rabkanan ne game da ibada, mata tantabe, yaushe zaka faɗaka? Kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa sari'u, ku yi gaugawa, ku yi rigangantu, ku yi tsere, ku yi musabaka, ila maghfiratin min rabbikum, domin neman gafara daga Ubangijinku. Ko ta wace hanya, ta hanyar sadaka, ta hanyar ma'amala, ta hanyar maganganunka, ta hanyar ayyukanka, ka yi gaugawa a wajen neman gafara daga Ubangijinka da kuma samun aljanna da Allah ta arduha, faɗinta, aljanna kai kaɗai faɗinta faɗin sammai da ƙasai, duk naka na kai kaɗai, in ji Allah. Amma Allah ya ce yaya? Uiddat lil muttaqin, Allah ya yi tattalin wannan aljanna lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah dare da rana, ga masu jin tsoron Allah a wurin ayyukansu na ibadodinsu. Musamman ana faɗakar da mu game da wannan wata da kuma kwanukan za a zo. To su wane ne masu jin tsoron Allah? Sai Allah ce allazina yunfiquna, su ne masu ciyar da dukiyar da Allah ya ba su, fi sarra'i wa darra, a cikin sauƙi ne, cikin faraga suna samu za su ɗiba su basuwa, a cikin tsanani ne, ana faɗuwa, ana hasara, ana tashi hankali, za su ɗibi dukiyar da su ci suwa a wajen hanyar addini. Wal kadhimin al ghaib, sannan da masu kame hushi, an ɓata musu dare, suna da musu rama, amma sai suka hango alkhairi wanda yake sama ga wanda ya haɗa hushi, sai suna haɗa hushi ga masu saba musu, ga masu yi musu ba daidai ba. Alladhina yunfiquna amwalan nas, yunfiquna fi sarai wad dharai wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nasi, da kuma su yafewa zuwa ga mutane ga ababen da suke musu wanda ba daidai ba. A ƙarshen ta Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa zuwa ga ayyukansu. Kai ibada kaman kana ganin Allah. Kowace irin ibada ta ɗiba kuɗi za ka yi, to ka san Allah yana ganin abin za ka ɗiba ka ba su, kuma zai ya halarci, ya kalli zuciyarka. Ma al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi, fa in lam takun tarahu, in ba ka ganin shi, fa innahu yaraka, yana ganin ka. Har yanzu ne su ne siffar su masu jin tsoron Allah. Wallazina idza fa'alu fahisha, idan suka aikata ma kansu miyagun ayyuka na alfasha, aw zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kawunansu, sun ka bauta mu wa'insu inda ba Allah ba, sun ka ɗauki haƙƙin Allah suka kai wanda ba Allah ba, sun kai aiki na zalunta kawunansu, sai Allah ya ce zakarullah, za su tuna Ubangiji.
Game da abin da sun kai, su tuna lalle Ubangiji ya sani kuma ya ce ka ayi, sun kai, za su tuna su dawo wajen neman gafara zuwa ga Ubangiji. Fastaghfaru li dhunubihim, kuma za su nemi gafara zuwa ga Ubangiji su game da zunubansu. Saboda mi? Wa man yaghfiru dhunuba, ba mai gafarta zunubai illa Allah, sai Allah shi kaɗai. Bayan sun yi wannan, sun nemi gafara, sun yi istighfari, kuma mi? Walam yusiru ala ma fa'alu, ba su doge wajen aikata ɓarna da suke yi ba. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, alhali sun sani kuma. Siffa su ta gaba kuma Allah ce ula'ika, masu wannan siffa da Allah ya bayani, alladhina yunfiquna amwalahum fis sarai wal dharra'i, da kuma masu hada hushi da waɗanda sun ka aikata alfasha su dawo su gyara. Masu wannan siffa Allah ce ula'ika, wa'annan jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, suna da sakamakon wata irin gafara daga ubangijinsu da kuma aljanna, aljannar da tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na madara, na giya, na zuma suna gudana a cikin wannan aljanna tasu. Bayan wannan kuma Allah ce khalidina fiha, suna masu ƙaddara dawwama a cikin wannan aljanna. A ƙarshen ta sai Allah ya ce to wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon ladan nau'in sun kai aiki. A shi kaga aljanna ma ta masu aiki ce, sai an yi aiki suna a samu aljanna, ba ta masu shakacewa ba ce, ba ta masu izgili, ba ta masu izgili ga addini ba ce, ba ta masu wasa ga addini ba ce. Aljanna ta masu aiki ce tsakaninsu da Allah a wajen addini da Allah ya wajabta musu. Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah muna roƙonka ka sa muna cikin wa'inda za ka ɗewata a cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin wa'inda za ka ɗewata, ka tsare su daga faɗa wata jahannama. Allah ta'ala ka kare mu. Allahumma alif baina qulubina wa azil al-ghil wal haqd wal hasad wal baghdha min sudurina. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصرنا على عدوك وعدونا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صالحات أعمالنا وتجاوز عن سيئاتنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا إلهنا وإله كل شيء. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.